Annabi ya ce babu wani abu da za mu samu na ruwa, aka ce sai wanda bai fi shan mutum ɗaya ba. Manzon Allah ya ce i'tini bi, ku zo min da shi. Annabi ya ɗauki ‘yan yatsunsa mai albarka ya tsoma a wannan ruwa. Yana tsoma, manzon Allah ya haka, ruwa ya dinga zuba, ruwa ya dinga zuba, ruwa ya dinga zuba, sai da mutum 1000 suka sha ruwan da yake zuba daga cikin yatsun manzon Allah. Wannan ai ya fi ƙarfin mu'ujiza. Kai kana ji ka san ba aikin da kowa zai yi ba ne wannan. Ina fatan an fahimce ni. Bayan haka mu je a gurguje, idan ka koma Annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya kara masa yadda, ya yi mu'ujiza. Menene mu'ujizarsa? An jefa shi a wuta, wuta ta yi sanyi. Mu'ujiza ce wanda in ka dawo ka kalli wannan zamanin zaka ga a firinji sanyi yake bayarwa, amma ina ake jona shi? Wuta. Kaga mu'jizar Annabi Ibrahim ce Allah ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Mu'jizar Annabi Ibrahim ce, amma Allah ya ba al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan Annabi Ibrahim ya tambayi Ubangiji, kaifa tuhyil mauta? Allah, ya kake raye mata ce? Kai baka imani ba ne? Allah, na yi imani, sai dai ina so ne dan in samu nutsuwa a zuciyata. Kaga sai Allah ya ce to ka samu tsuntsaye guda huɗu, ka ɗaura su akan dutse, ka yayyanka su, kowanne ka kira shi, ya atinaka sa'aya, za su zo maka suna tafiya. Kaga it means a nan shi ma ya yi wata mu'ujiza wadda Ubangiji ya bashi kasan a karan kanshi kafin waninsa. Haka Annabi Salihu ya yi mu'ujizar fito da taguwa daga jikin dutse, har suka al'umma suka zo suka soke wannan taguwa. Haka Annabi Isa ya yi mu'ujizozi da yawa, mu'ujiza da yawa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mu'ujiza kawai in ka ɗau Alqur'ani, ka ɗau Alqur'ani, sai da Allah ya tahaddi ga su, ku zo da misalin Alqur'ani, ko kuma can ya ce fa in lam taf'alu falan taf'alu fattaqun nar allati waquduha an-nas wal hijara uiddat lil kafirin. Yace ku zo, idan ba za ku iya zuwa da irin Alqur'ani ba, in ba za ku iya zuwa da irin Alqur'ani ba, to fa ba za ku taba iya zuwa da irin shi ba, ba za ku taɓa iya zuwa da irin shi ba. Me yasa? Saboda ijaz, gajiyar wadda yayi. Qur'ani tun zamanin manzon Allah aka saukar da shi, amma har yanzu yana magana da 'yan wannan zamanin. Sannan kowane annabi in ka kalli mu'jizar za ka ga ta iya lokacin sa ake bashi, amma manzon Allah mu'jizar sa zartatta ce tun lokacin sa har kawo yanzu, har duniya ta tashi. Misali shi Alqur'ani, Ubangiji ya ce falyatu bi ashari suwari, ku zo da sura 10 ko ku zo da sura ɗaya, kai ayatin ma, komai Allah ya nema daga wajen sun fara. Kai Allah ya ce kai wallahi wallahi da za su haɗu mutanensu da aljaninsu don su zo da irin Qur'ani, la ya'tuna bi mislihi walau kana ba'duhum ala ba'din zahira. Allah ya ce wallahi ba za su